Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Inda a ci gaba da ɗanyen aikin da 'yan ta'addar daji ke tafkawa, har ma matan cikinsu sun fara fafatawa tsirara saboda tsabar tsafi. A baya-bayan nan ma an ce har sun kai ga kashe mutane bakwai a wasu garuruwa da ke Sakkwato. Ga Muhammadu Nasir da cikakken rahoton.
'Yan Najeriya na ci gaba da fuskantar matsalolin rashin tsaro a sassa daban-daban na ƙasar, duk da matakan da mahukunta da ma jama'ar yankunan ƙasar ke ɗauka na kare kansu daga hare-haren barayi. A jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar, mahara sun afkawa garin Buwaɗi da ke cikin yankin Ilela, wadda ke makwabtaka da jamhuriyar Nijar, inda suka yi amfani da sihiri wajen hana bindigogin gargajiya da jama'ar garin suka mallaka don kare kansu tashi. Kamar yadda wani wanda yana cikin jama'ar da suka fuskanci barayin ya bayyana.
Sunana Motari Dan Benta Buwari. Wato ne muna da irin ƙarfe 8:30 haka mun yi sallar isha'i. To sai ga barayi sun shigo muna ta ɓangaren da ba mu zato, don da ma tun da rana sun aiko shigowa za su yi. To wallahi mallam adam babu daɗi, mun so muna da irin makamman irin namu, irin na gargajiya. Mun halba su halba, wallahi muna mu ba su tashi. To dai cikin Allah muna nan, su halbu wasu su ririge, su halbu wasu su ririge, cikin mutum mun kaga suna tafiya. Dai akalla yanzu wanda babu wanda ya rasu mutum bakwai, kuma mutum bakwai sun jikkata, yanzu haka an je asibiti.
A cewarsa, yanzu fiye da shekara 2 kenan barayi na son shiga garin nasu, amma abin ya gagara saboda sun mallaki bindigogin gargajiya domin kare kansu. Sai wannan karon da suka zo suka hana bindigogin gargajiyar tashi har suka gama aika-aikar su.
To wallahi abin nan da akwai alamun tsari na tun wallahi matan da sun ka taho da su, har da mata sun ka taho da su tsirara, sun ka taho da matan nan. Akwai alamun tsari daga ciki. Mace uku sun ka taho da su tsirara, babu mai ko siket. Mun halba su halba, wallahi namu ba su tashi.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumin Gwadabawa da Ilela, Abdullahi Balarabe Salame, ya tabbatar da cewa mutum na takwas ya mutu akan hanya zuwa asibiti bayan an kammala harin.
Sun shiga sun yi da mutane, akalla dai yanzu mutum takwas sun mutu. Bakwai sun ka mutu, guda an ka taho da shi ga hanya, shi kuma gudan ya mutu.
Wasu bayanai sun nuna cewa an samu ƙarin gawar mutum uku a daji bayan tafiyar maharan. Dan majalisar ya nuna damuwa akan yadda jami'an tsaron Najeriya ba su da yawan da za su iya tunkarar barayi waɗanda ke zuwa ɗaruruwa idan za su kai hari su ci karensu ba babbaka.
A samu haɗin kai tun da wurin ga an san shi, an san wurin ga, an san inda suke, an san su, ga sunan. Ina baka misali, jiya da aka kai musu kuɗin wansa na sarkin Mamandi, miliyan 12 aka kai musu. Amma suka sako yara, sun yara shidda, suna iko suka sako yara shidda, suka ce shi ba za su sake shi ba sai an tunwaye musu miliyan 18 zuwa miliyan 30, a biya su kuɗin wansan mutane su da aka kashe. Wato kusan iko kenan. To don Allah muna kira ga shugaban sojoji, kuma shi ma yana ƙoƙarin shi, don gaskiya babu shi ma lokacin da muka kira shi bai ansa ba. Amma abin da muka roƙo, a zo gaba ɗari da shi da sojan sama da su manyan nan su haɗa kai su saka su taimaki waɗanda na ƙasa. A sa ma'aikata su ta yi lokaci guda, a zo mutanen nan a yi abin da aka yi da su a ƙari. Amma inda an ci gaba haka, to wallahi yana ganin nan gaba kaɗan sai duk an ƙare, sai an zaba kowa duk ƙasashen gana.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar rundunar 'yan sandan Najeriya akan wannan batun, sai dai ƙoƙarin ya faskara. Matsalolin rashin tsaro yana ci gaba da ɗaiɗaita yankunan Najeriya duk da ƙoƙarin da mahukunta ke cewa suna yi na daƙile ayyukan na 'yan ta'adda. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.